Hey there. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Guys, guys, guys. This message, a very quick one. Na yau ba message ɗin mata kaɗai ko maza kaɗai ba ne ba. It's for everybody out there. Everyone that wants to have a relationship. Everyone that wants to start a relationship. Duk wani wanda yake son ya fara soyayya. Hey, guys, seriously. Eh? A word is enough for the wise. Seriously, eh? If you know, If you know you cannot handle what comes with a relationship, huh? Don't just start. Ẹ dákun, don't just start. If you know you cannot handle what comes with a relationship, the wahala and everything that comes with a relationship, don't even start. See, eh, now go this 2020. The yarinya da ta ce tana son ta yi soyayya, there are people that would say, "Me, I am not ready for soyayya like that, like that. Soyayya da gaske. I'm just in there to look for money." There are girls that will just tell you she's there to chop the guy's money. There are guys that will tell you, "I'm there because na ga babe ɗin tana da wani abu, ina so nima in ɗan yi sapping." Duk wani wanda ya fito ya ce na son yin irin waɗannan abubuwa relationship yanzu, I don't have anything. I never had anything against you. But guys, if you want to do, just do. If you know you cannot handle the wahala and the pain that comes with a relationship, with a good relationship you want to build, just stay on your own, JJ. Ka je ka yi ko ma wani irin relationship ne kake son ka yi, ko da kana so ka yi don kuɗi ne, ka je ka yi. Idan kina so don kuɗi ne, ki je ki yi. Just learn very well and know the consequences of your action. Learn very well, know the consequences that comes with irin waɗannan relationship ɗin and own it with your full chest. Idan kana son ka yi don ka ci kuɗinta ne, know the consequences that come with it and be wise and know how to do it. Idan kuɗin shi kike son ki ci, know the consequences, because it definitely comes with the consequences. I am not supporting any part. What I'm saying is, if you know the point straight, if you know you cannot handle the wahala that comes with a relationship, the commitment that comes with a relationship, and maybe the possible ciwon kai that comes with a relationship, just stay on your own, JJ. If you do not want heart attack, ẹ dákun, just stay on your own. And do not, if you cannot handle, just expect anything. Anything can come. Expect anything. If you cannot handle it, stay on your own. Don't love with your full heart. Don't give your heart, your body, and your soul to a relationship if you know you cannot handle the wahala that may possibly come with it, because it's going to definitely come. That's the truth. Me, I try as much as possible to put a message out there because I know anyhow, anyhow, it's going to help. It's going to help someone. Okay? Try. I am not trying to teach you how to be a bad person or a bad lover. No. What I'm saying is, if you're in there, know what you want. Duk wani wanda ya tashi ya ce zai yi relationship, I believe that person is an adult. Ba yarinya ba ko ba yaro ƙarami ba ne ba ko ba yarinya karama bace ba. Idan kana son ka yi relationship, that means ka kai wancan matsayin da zaka iya tunani wa kanka. That's all I'm saying. Idan za ka yi kuma ka duba, ka zaɓi wanda za ka yi, a'a zan yi da gaske ne in sa kaina, zan yi kawai don in samu wani abu ne, ko kuma a'a zan yi don maybe wani abu zai zo faru along the line. Just choose what you want to choose a ciki and then learn very well, learn the good part and the bad consequences that comes with all of that decision. That's what I'm saying. Idan za ki yi da gaske ne ko za ka yi da gaske ne, ni my advice to you is try as much as possible. Do not at a go, at a start, give your all to that relationship. Wai ka ba da ranka da ƙarfinka da komai da komai ma relationship ɗin. There are disappointments. Gone are the days where relationship na da reverence, na da muhimmanci. Gone are the days when mutane suna ɗaukar relationship da gaske da ransu. No. Nowadays, mu youth na yanzu mun zama abin da mun zama. I am telling you, and you know it. You that is watching this video, you know what I'm talking about. Maybe ma ba da gaske kake yi ba kai a relationship ɗinka. Maybe kuma da gaske kake yi. Just like me. Try as much as possible. Idan za ka yi da gaske ne, give it time. Start Give it, it's actually stage by stage, so follow the stage. Do not cross any stage. Ka bi da hankali, ka sa rai kaɗan, ko kuma ki sa ranki kaɗan. Put in your best, try to be friend to that person, be a friend to that person. Kaɗan gane waye ne shi, what can the person possibly take, what the person may not take. Is the person going to give your relationship the reverence it deserves, ko kuma the respect it deserves? Because youth na yanzu, these guys and girls out there, you have to protect yourself and stand for yourself. I swear to you, people are going through a lot. Mata suna facing a lot. Maza ma, yes, suna facing a lot. It takes we to change this narrative for us. Mu kaɗai ne za mu iya canza wa kanmu a duniyar nan mu ji daɗin zama. Iyayenmu da suka wuce ba za su dawo su zo su gyara mana, su yi fixing mana ba. Sometimes I say I wish rayuwa, relationship ko marriage ko normal relationship, I wish abubuwa za su dawo kamar yadda yake lokacin iyayenmu, because su sun ba abun nan muhimmanci sosai. They gave it so much reverence, okay? Shi yasa, okay, ba su da matsala ba lokacin da su yi nasu, amma at least da sauƙi. Suna da matsala, amma you hardly have irin wanda zai zo disrespecting relationship haka kawai, saboda before masu yi lokacin nasu, za ka ga kafin su fara za a kawo iyaye suna ciki. So idan an ci abu da manya kuma, ba za ka zo kawai ka zo ka watsar da abin kai anyhow da shi, kai disrespected din shi anyhow yanda kake so ba. Amma namu yanzu komai a ɓoye muke yi, ba ma son mu nuna wa manya, ba ma son, muna ganin kamar su duk wani idea da za su ba mu a ciki na olden days idea ne, ba zai taimaka mana ba. Tunani da muke kenan. Please, guys, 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 when I say guys, ba maza ba, mata da maza, youth, please, it takes only us to change this narrative for us. I'm serious. Idan za ki da gaskiya, za ka yi da gaskiya, ka sa kanka a fara a san juna, understand yourselves first. Ba wai daga na san mata is very typical in us. Idan za mu fara relationship, za mu sa ran mu gaba ɗaya. Women are too emotional sosai. Za mu sa ran mu gaba ɗaya, za mu so shi, mu bashi komai da komai da komai da komai, and then he will end up disappointing you. He will just embarrass you like this. Please, let's try as much as possible. Idan da wasa ne kake son ka yi ma, just do it da hankali dai. Garin yi da wasan kar a ja a kama ka, kar tarko ya je kama ka, tarkon ƙauna ake cewa gome. Mu yi da hankali, okay? Idan ma kana so ka yi don maybe wani abu mai kyau zai fito daga maybe zai zama relationship na gaske ne, shi din ma ka yi da hankali, okay? Your mental health is very important. These things will drive you crazy. As a woman, for example, if you give your all to a relationship too much, zaki zo ki ga, okay, you'll be blinded. Abubuwan da yake yi da ba shi ba za ki gani ba, ba za ki gane ba, sai an zo an kai stage na wani abu mai suna aure, sai abun ya zo ya zama ba za ki iya ɗaukan abun da yake ba, sai ki ce wai ni did I put myself into this abun da zaki zo ki ihu ki ce wannan bai mun ba, kaza bai mun ba, kaza bai mun ba. Lokacin babu wani wanda zai saurare ki. People are going to think you're crazy because after all these years, ke me kike baki san shi ba ne kafin ku kawo wannan matsayin. If you know you're not ready for all of this, don't give your heart and body and soul to a relationship. Be careful. I love you guys. Thank you so much, and I love you. Mwah. I hope it helps. Ku kasance tare da ni, ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Bye.